لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Ci gaba da karatunmu, muna nan a cikin Suratul Baqara, aya ta 266. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijira 1445 da 46, wanda ya zo 18 ga watan uku 2025. Na'am.
Na jiya za a
Ayawaddu ahadukum ko?
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل، أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa, cikin hukuncinsa, yana nawwa'a mana yadda yake magana da mu.
Na'am.
Wata ran ya ba mu misali ko ya mana kwatance ta yadda za mu gane abu cikin sauƙi. Wannan shine cikon misali na huɗu da Allah ta'ala ya buga duk akan ciyarwa da kuma abin da ya shafi makomar aikin mutum sakamakon tabbatar da aikin ko rugujewarsa. Allah ta'ala ya ce aya waddu ahadukum, yanzu ɗayanku ya so an takuna lahu jannatun, a ce yana da gona min nakhilin, a cikin wannan gona akwai dangogin dabinai iri-iri, wa a'anabin, da kuma dangogin inibai daban-daban, kaloli, jan inibi, farin inibi, baƙin inibi, tajri min tahtihal anhar. Bayan wancan gona tana cike fal da dangogin dabino da inibi, kuma ga al'anharu, ga ƙoramu kuma tajari tana gudana min tahtiha, ta ƙarƙashin wannan gona. Wato ruwa yana kai komo, ga hanyoyin ruwa, ga magudanan ruwa yana zagaye, dabino yana samun cikakken ruwa, yayi lif-lif, yayi kyau, yayi kore shar, ya nuna ya nune. Ga inibi nan shi ma ya sha ruwa, ya samu danshi, ya samu ni'ima. Ga gonan nan malam iska na kaɗawa, tsuntsaye na kuka, ga guri mai sanyi nan, ga abin kyau a ido wanda zaka gani na kyakkyawan abin kallo, ga abin da zaka ji na sauti mai kyau a kunne, ga kuma abin da zaka ɗanɗana a bakinka na dabino da kuma inibi. To ba ma nan ba, sannan kuma ga ruwan sha. Da aka ce al'anhar ya nuna ruwan ruwan daɗi ne kenan, ma'ana ga ruwan sha mai daɗi. Lahu fiha min kulli samarat, Ba ma iya dabinai da inibai kawai a cikin wannan gona da kuma ruwa na gudana ba, a'a, yana ma da dangogin dukkan 'ya'yan itace da ake buƙatar su domin amfanin yau da gobe. To wannan shine arziki. Duk wanda yake da gona ya san wannan siffar da aka faɗa. In dai gonarka ta kai wannan matsayin, in dai har gonarka ta kai wannan matsayin a matsayinka na mai lambu ko a matsayinka na mai garka ko mai gona, in ta kai wannan matsayin, waɗannan abubuwan guda huɗu suka tabbata a cikin gonarka, to arziki ya kafu. Domin dabinan nan zaka ci zaka siyar, inibin nan ma zaka ci zaka siyar, sannan kuma ga 'ya'yan itace kala-kala wanda zaka yi amfani da su ka bayar kuma ka siyar, sannan kuma ga ruwa. Ka ga ni'ima ta gama haɗuwa a wannan gurin. To wannan shine madogarar tattalin arzikinsa. Wa asabahul kibaru, sai kuma tsufa ya same shi. Wato ya riga ya tsufa, ƙarfinsa ya ƙare kenan, yana buƙatar wannan gonar. Tunda ƙarfi ya ƙare, ba zai iya sake neman wani abu ba kuma. Walahu zurriyatun du'afa'u, kuma yana da zuriya raunana. Wato shi ya tsufa, ba zai iya tsinana musu komai ba, su kuma sun yi ƙanƙanta, ba za su iya tsinana musu komai ba. Kenan ba za su iya tallafin ubansu ba saboda su ƙanana ne, ubansu ba zai iya tallafa musu ba saboda shi tsoho ne, shi ƙarfinsa ya ƙare, su kuma ƙarfinsu bai kawo ba. To kaga kenan an yi haihuwar guzuma. To kenan wannan gona ana da tsananin buƙatar ta, shi yana da buƙatar gonar, ‘ya'yansa suna da buƙatar gonar. To sai ana tsakar haka, yana cikin more wannan arziki, fa asabaha i'sarun, sai ga guguwa ta taso. Guguwa ta taso sai ta shafi wannan gona, ta bi ta kan wannan gona. Irin wannan dai iska da ake yi mai haɗe da wuta da zafi, wacce duk abin ta bi ta kansa ya riga ya ƙone kenan. Fa asabaha i'sarun fihi naru, sai ga guguwa ta shafi wannan gona, damirin haɗin yana komawa kan gonar. Fihi, kuma a cikin wannan guguwa, narun, akwai wuta. Fahtarakat, sakamakon haka sai wannan gona ta ƙone ƙurmus. Wancan dabinan da aka faɗa ya ƙone ƙurmus, wancan inibin da aka faɗa ya ƙone ƙurmus, wannan ruwan ya ƙafe gaba ɗaya, duk 'ya'yan itacen nan suka ƙone. Ta dawo wannan gona ta zama wato kango, ta lalace gaba ɗaya. Kenan ba shi da makoma wannan mutumin. To sai Allah ya ce kazalika yubayyinu Allah, haka nan Allah yake bayyana al-ayat, ayoyinsa a shar'iyya wal kauniyya, lakum, a gare ku, la'allakum, don tatafakkaru na ku tintintini. Lalle a cikin wannan kissa ko kuma cikin wannan misali da Allah ya buga akwai abin tintintini ta fuskoki da dama. Na farko, Sayyidina Umar ya taɓa tambayar sahabbai akan wannan aya, kamar da Imam Bukhari ya rawaito, me kuka fahimci wannan aya? Tunda Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Allah ya bayyana muku ayoyinsa don ku tintintini. To wane tunani kuka yi akan wannan aya? Wasu ka ce Allahu a'lam, ya ce ka ce ka sani kawai ko baka sani ba. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce to ni dai ina da fahimta. Sai ce to kakka ga yarintarka ko ƙarancin shekarunka, ka bayyana ra'ayinka. Sai ce ni na ga wannan aya tana bayani ne akan aiki. Sai ce wani irin aiki? Sai ce mutum ne ya yi aikin kirki, ya yi aikin kirki, ya tara shi da yawa, sai a ƙarshen rayuwarsa kuma sai ya lalace. Ya lalace, da yana sunna ya dawo bid'a, ko da yana tauhidi ya dawo shirka, ko da yana kan adalci can ƙarshe sai koma zalunci, ko yana kan ilimi da aiki da ilimin sai dawo wawantaka da aikin jahilai, ya zubar da darajar ilimin, ko kuma da wato mutumin kirki ne sai dawo ya taɓarɓare ya zama mutumin banza. Kaga ayyukan nan da ya tara su suka yi kama da waccan gona.
Da kuma ya zo ya lalace, su suka yi kama da wannan guguwa da ta taso ta ƙone wannan gona. Idan ka tara tauhidi, ka tara tauhidi, kana jira kawai ka mutu Allah ya sa ka aljanna sakamakon rahamarsa da kuma wannan tauhidi naka, sai kawai ka koma shirka. Kaga wannan shirka ta yi me? Ta lalata, ta ruguje wannan tauhidi. Kamar yadda wannan gobara ta zo ta ƙone, ko kuma wannan wato a guguwa mai ɗauke da wuta a cikinta ta zo ta ƙone wannan wato ainihin gona. Bayan ku da gonar ban sha'awa, to haka nan aikinka yana da ban sha'awa kafin ka lalata shi. Ko kana kan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qaulan wa fi'lan wa taqriran, sai kuma ka dawo kana bin hanyoyi na san rai da san zuciya, har ya zama cewa baka yadda da wannan karantawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ka koma baya. Ko kuma da mutum an san shi da halaye mai kyau, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai mutunci, mutum ne mai tausayi, mai cika alkawari, mai riƙon amana, an san shi da halaye masu kyau, sai wani dalili na tsiya ko wani dalili na samu. Ka san wani samu ke lalata shi. Ka gan mu nan, wallahi wani ƙare zauna a talaka.
To.
Allah ƙara ya zauna a yadda yake.
Karam.
Idan Allah ya bashi, zuciyarsa ba mai kyau bace. Yanzu yana nan yana kwafa, da ya samu kuɗi zai fara wulaƙanta mutane. Wani da ya hau kujeran mulki, to duk halayensa marasa kyau za su bayyana. Wani da ya yi karatu ya ga ya zama malami, sai fara cin fuska, sai ka ga ya fara har haɗe fuska, ya fara haɗe gira, wai shi ga malam. Malam ko malum malum, ai ilimi ƙara maka tawazu'u yake da ƙanƙan da kai. Wani malami ya ce duk sanda kake neman ilimi ka ji kana ƙara girman kai, wala wannan ilimin wuta zai kai ka. Dan ilimi baya haɗuwa da girman kai. Ilimi tawazu'u yake sama. Kana nema, kana karatun kullum, kuma kana jin baka sani ba. Kana bincike kullum, kuma kana jin har yanzu baka ƙure ba. Wannan ke san an tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce baka sani ba. In ka yi kuskure, ka dawo ka gyara. Wannan duk baya rage darajar malanta. Duk wanda kaga baya gyara kuskuren da ya gano, kuma komai ya ce ya sani, to alama ce ta halakakken malami ne. A to Annabi alaihi salatu wassalam ai ya ba mu misali da wasu mutane masu larura. Akwai kuturu, akwai makaho, akwai mai kora. Sai Allah ya yi nufin ya jarabce su, ma'ana ya gwada mana halinsu ba larurarsu ba. Sai turo mala'ika, mala'ika ya zo ya sallama da mai cutar kuturta, me kake so a duniyan nan? Ka san ko kuturu da buri. Ya ce buri na ice e ya warke. Gashi na jikina ya dawo fes, duk ciwon nan da yake damuna da yasa mutane suke kyamata saboda shi, na warke tas. Sai mala'ika ya shafa shi da izinin Allah sai ya warke. Wa tubri'ul akmaha wal abrasa wa tuhyi al mu'minin bi iznillah. Saboda haka an kai matsayin da Annabi Isa ma Allah ba shi irin wannan mu'jiza ko? Da kuturu da mai baras da ma makaho, duk yana warkar da su da izinin Allah. Duk da haka mala'ika ya shafa shi ya warke tas. Ya ce sai me? Ce sai kuɗi. Sai me? Ce sai kuɗi. Ya kawo raƙuma mai ciki, ya ce Allah mata albarka, gashi nan. Malar raƙuma ta haihu, ‘ya'yan da ta haifa suka haihu, su ma suka haihu, wannan ya haihu, wannan ya haihu. Kafin ka ce me, ya cika garke da raƙuma, har ya zama duk garin ba mai arzikin raƙuma kamar sa. Sai dai a ɗaura, sai dai a sauke, sai dai a kora, sai dai a dawo. Yana ta harka, ya manta cewa asalinsa yana da larura kuma asalinsa talaka ne. Sai ya tafi wajen wato shi mai kora. Kai kuma mai kora, me matsalarka, me kake so? Ya ce a shafa ni wannan ciwo ya warke, gashi na ya dawo, mutane suna kyamata, ba sa son zama da ni. To shikenan ya shafa shi sai ya dawo fes. Sai me? Yace sai kuɗi. Ya kawo saniya mai ciki ya bashi. Abin da yasa ake ba su mai ciki saboda ba sai ka buƙaci ‘ya'ya ba, ita kanta za ta haihu. Ta haihu ta yi albarka.
'Ya'ya suka dinga zuwa, 'ya'ya suka dinga zuwa, kafin ka ce me, ya cika garke da shanu, ya zama duk garin ba mai arzikin shanu kamar sa. Sai tafi wajen makaho. Kai fa makaho, me matsala kai? Ce sai an faɗa, ido na ya buɗe. Ya shafa shi, ido ya buɗe tangararam, yana ganin komai fes. Sai me? Yace sai kuɗi. Ya kawo tunkiya ko akuya ya bashi mai ciki, ya ce Allah ya mata albarka. Kafin ka ce me, shi ma ya cika garke da awaki da tumaki. Sai bayan lokaci mai tsawo sun manta da su suwaye da. Da can masakai ne, da can mutsiyata ne. Sai Allah ya turo mala'ika ya zo ya gwada su. Amma zuwan da mala'ika ya na biyu, ya zo ne a siffar mabukaci, mai bara, mai neman taimako. Ya zo ya yi sallama da wancan mutumin naka na farko, wanda da can mutsiyaci ne ko mai cutar kuturta, amma yanzu alhaji ne mai arziki, biloniya ne. Ya sallama da shi, da Allah bawan Allah, ni matafiyi ne, ni matafiyi ne, guzirina ne iyanke. Ka san ko wanda yake matafiyi kuma guzirinsa ya yanke, yana buƙatar me?
Taimako.
Yana buƙatar taimako. Yace ina maka magiya, as'aluka billahi, ina maka magiya da Allah, ka taimake ni, ka bani koda raƙumi guda ɗaya tak, ataballagu bihi fi safari, wanda zan yi guziri da shi a tafiyata. Me ya kamata ya yi?
Ya ɗauko.
Ya tuno cewa da can fa shi matsiyaci ne, talaka ne, da can shi mai ciwo ne. Allah ya turo mala'ika ya shafa shi, ciwon ya kau, kuma arziki ya zo. Dan an roƙe ka, ko dan an tambaye ka, ko da an nemi taimako, kuma wanda ya nemi taimakon nan mai larura ne, kuma abu ɗaya ne ma tak, as'aluka, ina roƙonka. Sai ya ce wallahi alhuququ kathira, abubuwa sun yawa, haƙoƙi sun yawa. Allah haka muke ta fama da mutane, wannan ya zo ya sallama, wannan ya ce a bashi, wannan ya ce a bashi, wannan ya ce a bashi. Ci a sai ya tuna masa, wai da kake kin ba da abu ɗaya a cikin wannan mutum ya kai butulu. Sai mala'ika ya masa addu'an nan tasu ta mala'iku, in kunta kaziban, in ƙarya kake, Allah ya mai da kai yadda kake. Mala'ika ya ce Allah ya mai da kai yadda kake. Da ya yake? Ya ji daɗin arziki, ya saba lale dala, yanzu babu. To wani talakan sai fi shi bacci da kwanciyar hankali, shin ya kwanta mafarkinsu zai ta yi. Ya je wajen mutum na biyu, shi ma jaraba da aka yi masa ya faɗi. Kai, ina neman saniya ɗaya, ni matafiyi ne, ina da buƙata, ka bani ƙwaya ɗaya cikin wannan garken naka, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba, ba biyar ba, ba duka ba fa, ɗaya tak, kuma mai buƙata ne, kuma baƙo ne, ko baka ma san shi ba. Kuma fa ba da ya ce gashin ba karɓa za a yi ba, jarabawa ya ce. Ai kamar yadda Allah ya ce Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa ne, ai ba yankan Allah yake so a yi ba, san zuciyar ake so a yanka, kuma an yanka san zuciyar ya yanku. Allah gwada shi ya ga yadda yake son ɗansa, idan Allah ya bashi umarni yanka ɗan, zai bi umarnin Allah, ya rinjayar da umarnin Allah akan san ɗansa. Sannan shi ɗan idan aka ce za a yanka shi, zai yadda da yankan da aka ce za a yi masa. Falamma aslama, kowa ya ci jaraba. A nan uban zai iya faɗuwa, ɗan ya ci. Ɗan zai iya faɗuwa, uban ya ci. Za su iya faɗuwa duk su duka. An ce ka yanka ɗanka, ɗan ya ce naƙi. Ko kai uban ka ce gaskiya ba zan ba. Ɗan ya ce a baba yanka, ya ce a ba zan iya ba. Kaga a nan ɗan ya ci, uban ya faɗi. Ko kuma ɗan ya ce, uban ya ce zai yanka, ɗan ya ce shi ba za a yanka shi ba. Kaga dai, ko kuma ce kai ni ba zan yanka ba, ce kai ni ma ba za a yanka ni ba. Kaga duk sun faɗi. Amma da yake annabawan Allah ne, sun san Allah, sun san umarnin Allah, sun san hikima ta Allah a cikin komai, yana da hikima, ko ka sani ko baka sani ba. So da haka suka biyayya, da suka biyayya an yi yankan? Ba a yi ba. Ashe shi ma wannan mai saniya da ya mika saniyar ba karɓa za a yi ba, gwaji aka yi masa ya faɗi. Shi yasa da yawa mutane ana gwada su su faɗi ma ba su sani ba. To shine Sai shi ma ya faɗi irin abin da na farko ya faɗa. Wallahi abubuwa sun yawa. Suka yawa a ina ga ina kallon abin. Eh to, ba kai ne kaza kaza ba ni? A ba ni ba ne. Ba kai ne da can mai kora ba, jama'a suna kyamar zama da kai, zama da mai kora? Yace a ba shi ba ne, shi ba taɓa yin kora ba. To da can ba mutsiyaci ba ne? Yace a ba ni ba ne. To ina ka samu dukiya? Na gaje ta kaka da kakanni, iyayenmu alasawa ne. Na'am? Amma masu arziki ne. To shikenan. To me ya faru? Shi ma aka shafa shi. Allah ya mai da kai yadda kake, sai ya dawo mutsiyacinsa. Kuma Allah ya fushi da su. Shi kuwa makaho Allah ya taimake shi. Shi kaɗai ci jaraba a cikin ukun nan. Da aka yi sallama, baƙo ne, ya ce me ya kawo ka? Ya ce buƙata ce, ni matafiyi ne, ina neman taimako. Ya ce ku buɗe masa garke, shiga ka ɗebo adadin da suka yi maka. Nawa ya nema shi? Shi ya nemi nawa?
Guda ɗaya.
Ya nemi ɗaya. Shi kuma ya ce ɗebi adadin da suka yi maka. Ya ce wallahi yau ba zan riƙe hannunka ba, ko nawa ka ɗiba. Domin na san da ba ni da shi, ni ma Allah ya bani. Da aka shiga ka ɗiba, sai ya murmushi. Na ba mai ɗiban ba ne dama, jaraba ce. Da su ma sun ce gashin ba karɓa za a yi ba. Amma da yake ɗan adam da kake ganin sa nan, Allah ne zai bashi ya ce ya yi zakka kuma ya ƙi wallahi. Allah ya baka miliyan 1 ka fitar da 25,000 sai an kai ruwa rana. Allah ya baka tumaki 40 ka fitar ƙwaya ɗaya sai an kai ruwa rana. Allah ya baka miliyan 100 ka ba da miliyan 2.5, 1 bisa 40 sai an kai ruwa rana. Kuma shekara sau ɗaya. Ɗan adam haka yake. Shi kullum gani yake wannan ɗan kaɗan ɗin da zai baya kamar an cuce shi. To shi yasa kun ga wannan misali ne Allah ta'ala ya ba mu. To shi yasa ya ce la'allakum tatafakkaru. Kenan wannan misali za mu fidda darussa guda uku a ciki. Darasi na farko shine Allah ta'ala ya mana kwatance da abubuwa kamar haka. Ga tsoho yana da ‘ya'ya. Shi tsoho ne, ‘ya'yansa ƙanana. Shi ba zai iya taimakonsu ba saboda me? Ƙarfinsa ya ƙare. Su ba za su iya taimakonsa ba saboda ƙarfinsu bai kawo ba. To wani yakan samu kansa a irin wannan a rayuwa, musamman waɗanda suka makara ba su yi aure da wuri ba. Idan ka makara ba ka yi aure da wuri ba sai da ka kai irin 40 zuwa 45 zuwa 50. Da lokacin da ka haifi ɗa, dama gwargwadon shekarunsa gwargwadon ƙaruwan naka. Idan kana 40 kai aure, in ka haifi ɗa ba zai je 10 ba, kai sai ka je nawa?
50.
Sai ka je 50. To lokacin da kake shekara 50 ka fara buƙatar me? A dinga taya ka wasu ayyukan. To sannan ba zai zo 20 ba, kai sai ka kai nawa? Sai ka kai 60. To kuma yanzu yadda ma tsarin ya ɗauko shi ne ɗan 20 ma fa yanzu tuwo ake bashi. Musamman yana karatu. Sai ga mutum kawai ya shiga gida ya ɗauko tuwo ya cin kai magana cewa shi ɗan wai karatu yake. Tunda karatu yake ba zai nemi kuɗi ba. Tunda karatu yake ba zai sana'a ba. Tunda karatu yake ba zai ce baba aiki a gona ba. Ba zai kora sandarsa lokacin da aka dawo daga karatu ya tafi yana tafiya yana project yana kora awaki ba. In an magana sai ce digiri yake. Ba sana'a, digiri yake. Haya 23 ya yi shida a firamare, ya yi shida a sakandare, ya tafi jami'a ya yi huɗu, ya NYSC shekara ɗaya, shekara 17 ba abin da ya yi a duniya bayan shekarunsa na haihuwa. In ya haɗa duk ya tafi 24 da biyar, sai ya ce maka har yanzu shi digiri yake. Da haka baya sana'a komai. Ba a haɗa digiri da karatu. Wai mama ya ce ba a haɗa karatu da sana'a ne. Ni ban waye waye faɗi wannan magana. Waye faɗe ta? Kawai tunani aka saka wa mutane suka yadda da haka. Sai kai ƙatti 20 a gidanka duk kana ba su tuwo. In ka magana su ce ba su samu aiki ba. To shi kuma samun aikin ma yanzu ya zama tashin hankali. Da akwai wanda ya yi digirinsa, ya NYSC ɗinsa, ya tafi layi wajen turmutsutsi neman aiki ya mutu. Aka nan da takardun aka aje. A shi kuma aka je aka yi man wanka aka sa man likafani. Tunda ba a zauwa Allah da digiri. Dama na neman kuɗi ne, to kuma ka mutu ka bashi. Ashe ka haɗa karatu da aiki, ka tafi makaranta, in ka dawo ragowar lokacin da ake zama a hira a yi gulma, ka tafi ka je ka kama wata sana'a. Wataƙila kana tsakar karatun ma ka gama karatun, sana'ar ta taimaka maka a karatun.
In ƙarfin babanka ya ƙare, sai ka ga da sana'a za ka ƙarasa karatun. Wataƙila ma in ka gama karatun, wato sana'a ta ƙara ƙarfi, ka gama ba sai ka buƙaci kai wa kowa aiki ba, kawai ka je ka buɗe kamfaninka, ka ci gaba da aikinka, sai ka kayi arzikin da ma wanda yake aikin ma bai kamo ka ba. Da irin wannan tunanin sai mun canza wa matasa irin wannan tunani. Da kun ga a nan Allah ta'ala misalin da ya bayar, ai shine ƙarshen musifa, a ce ka kai tsufa tukub ko baka da mai taimakonka. Yaranka ba su gama firamare ba saboda ka yi jinkiri, su suna ƙanana, kai kuma ka tsufa. So ɗanka ba zai ma fara amfanin ka mafi yawa sai ya kai 30 ba. To in a 40 kake, kai ka kai 70, ka kai 70, har yanzu bai yi kwari ba. Saraka sai ka ganka da 'yan mutsi-mutsin 'ya'ya, kai kuma gaji shekaru. Baba ba ma abinci, kace kuma ku bani abinci. Ba za su iya baka ba, ƙarfinsu bai kawo ba, ba za ka iya ba su ba, ƙarfinka ya ƙare. Ɗan jarin da ka dogara da shi kuma ya ƙone. Wannan shine babban misali na asara. Don wanda ya samu kansa gonarsa ko jarinsa ya ƙone, ya ƙare, ya lalace a lokacin da yake da tsananin buƙatarsa, shi ne shekarunsa sun yi nisa, ‘ya'yansa suna buƙatar taimako, kuma ba shi da abu a duniyan nan. Baƙin ciki da damuwar da yake ciki ta isa. To wannan shine misalin kwatankwacin wanda zai aikin alheri ya lalata shi. So da ka so ake kai alheri ka bai ka bi da alheri a bayansa. Kuma kullum in kana kan daidai ka dinga roƙon Allah ya tabbatar da kai. In kana kan kuskure ka dinga roƙon Allah ya gyara maka. Kakkaiwa wani dariya dan ka gan shi yana kuskure, ka roƙa. Mutum nawa ne yake tashi da daddare ka ce Allah abokina da ɗan uwana da malamin can da waccan jama'ar da waccan ƙungiyar da masu waccan fahimtar, Allah ina roƙonka ka shirye su. Wani ma kamar so yake wani ya kuskuren dan ya ci mutuncinsa. Kamar so yake ma ya ji an yi ba daidan ba dan ya ji daɗi ya tallata. Ba daidai ba fa da kuke ganin sa ba ƙaramin musifa ba ce, ciwo ne fa. In ba Allah ba mai iya warkar da shi. Ciwo ne. So mutum yana fama da ciwo, kamata ya kai masa addu'a Allah ya warkar da shi, Allah ya ganar da shi, Allah ya buɗe masa ƙirjinsa ya gane gaskiya. Haka magabata suke da sai mutum ya tashi ya ce wa ƴan uwansa addu'a kan shari'a. Annabi alaihi salatu wassalam ya kwana yana maimaita aya ɗaya, in tu'adhibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ya kwana yana maimaita wannan aya akan mu al'ummansa. Ya roki Allah ya masa abu uku akan al'ummansa. Allah ya ce na baka biyu banda ɗaya. Menene aka bashi ɗayan? Na farko ya ce na roki Allah kada Allah ya sa a sami wata masifa ko wata annoba ko wani bala'i ya zo duk ya game al'ummata, a ce al'umman annabi ta ƙare gaba ɗaya babu. Allah ya mu wani alƙawarin ba za mu ƙare ba, ko an danne ma nan sai mu tsiro a can. Bisa musulmi ba yadda za a yi da mu, dole a rayu da mu a wannan duniyar ta Allah. Yawwa, in ma ka kashe wasu a can, haihuwa wasu ake a can. Duk mutum miliyan 1 masu mata hurhudu, mutum miliyan 1 kaɗai masu mata huɗu sai su kafa ƙasa. Idan ka samu musulmi miliyan 1 masu mata huɗu, matan nawa kenan? Miliyan 4. Kowace mace ta haifi 'ya'ya 10.
Wai.
Na? Miliyan 40. An kafa ƙasa ko ba kafa ƙasa ba? To, in ba musulmi ba, kuma a shekara nawa kake zata za a yi? Shekara 20 za ka ba su ko 10. Yanzu nan ka aje musulmi miliyan 1 a wata ƙasa, kowa ka aura masa mata huɗu, ka ba su fatanya, na ka ba su awakin kiwo, ka kafa 'yan kasuwa, ka ba su shekara 20 kafin ka dawo sun kafa ƙasar. Na'am? Su aiki a gona, su aiki a wajen kiwo, kuma su da dare su aiki, kuma da safe a haihuwa. Muka ce bai sun cika ƙasar, kar makalla. To saboda haka wannan annabi Anisa alaihi salatu wasallam ya roƙa mana wannan, kuma Allah ya amsa. Kawai sai dai in lalaci ne shige mu, amma dai arziki muna da shi, wadata muna da ita, ilimi muna da shi, sai dai mu sakaci mu ƙi yin ilimi ko mu ƙi yin karatu. Shi kuma da ilimi da sana'a da tarbiyya da karatu in akwai su, yawan yawan al'umma ba shi da matsala. Amma in ba tattalin arziki, Ka haifi ɗa ka kasa ci da shi, ka kasa sha da shi, ka kasa masa sutura, ka kasa biya masa kuɗin makaranta, ka kasa kula da lafiyarsa. To kaga yawa bai yi amfani ba a lokacin, dole a yi kuka da yawa. Sannan ya roƙi na biyu cewa kada wato wasu jama'a, wata annoba, wata jama'a ta zo ta yaƙe mu, ta ƙarar da mu. Shi ma aka bashi wannan. Ya ce na uku kuma ka a samu rigima a tsakanin mu, aka ci abin da wannan. Yanzu da an amshi wannan na uku, da duk inda ake ba za ka ji musulmi da musulmi suna rigima. Amma sai ka ga ɗan uwanka musulmi shi yake maka fatan sharri, ɗan uwanka musulmi shi yake jifanka da munanan kalmomi, shi yake maka ƙage. Yaƙin da muke wa junanmu, hare-haren da muke kaiwa kanmu da samfarin su kan iri-iri, na son zuciya da na daidai da na kuskure da na gaskiya da na rashin adalci da na adalci, ya yawa tsakaninmu. Wani yana nan yana zaune yana sauraron karatu, in aka gama karatu kaf Ramadana ba a kuskure ko ɗaya ba sai ya ji haushi, saboda so yake ce ai an yi kuskure a mas'ala kaza, sai ya riƙe iya gurin. In ya je an yi karatu lafiya, an tashi lafiya, ba a zagi kowa ba, ba a yi kowa raddi ba, ba a ci mutuncin kowa ba, tsabar gaskiya ake tsagewa, sai ce ka yau karatun nan ba a yi ba saboda ba caccaki wane ba ko kamar caccakan wane shine saƙon Allah. Saƙon Allah ai bayyana mutum gaskiya ne, ba caccakarsa ba ne, karantar da shi ne da ilmantar da shi. Saboda haka wannan shine babban misali. Sannan abu na biyu, an nuna mana cewa in mutum yana aiki ya kiyaye aikin. Abin da yake kiyaye aiki kuma mun faɗe su ko, su ne farko mutum ya yi don Allah. Na biyu ya yi akan sunnar Manzon Allah alaihi salatu wassalam. Na uku kai ya israfi. Na huɗu kai ya takatiri, ma'ana kai ya wuce gona da iri, kar kuma ya ƙauro. Sannan kuma ya fitar daga halal kuma da daɗin rai. Sannan ya roƙi Allah ya karɓa, rabbana taqabbal minna. To wannan suna sa aiki ya tabbata. Sannan kuma an hana mu yin gori da cutarwa da riya da wuce gona da iri da kuma almubazziranci da ƙwauro da kuma neman abu ba ta hanyar da ta dace ba, da kuma ciyarwa wa hum karihun, wala yunfiquna illa wa hum karihun. Ka ciyar da abun kamar tilasta ka akai, wato baka da daɗin rai wajen yin abun, babu daɗin rai. Shine Allah ta'ala ya gaya mana wannan cewa wannan shine misalin da za mu ɗauka. Da haka wannan aya jan kunne ce, kuma jan hankali ce, kuma faɗakarwa ce, kuma tunasarwa ce, kuma wayar da kai ne akan cewa wannan misali da Allah ya bayar na waɗannan abubuwa, na farko dai ga gona, na biyu ga kayan 'ya'yan itace a gonar wanda suka haɗa dabino. Dabino abu ne mai ɗaukar lokaci kafin ya fito, kafin ya kafu, kafin ya zauna. To kaga akwai ayyukan da suka yi kama da dabino waɗanda ake kafa su kamar tauhidi da sunna da makamantansu. Wa ana wasu kuma kamar inibi ne, yaɗo suke yi. Kama za mu iya cewa kamar aikan alheri guda biyu, akwai abin da ake kira wato lazim, akwai muta'addi. Lazim shine abin da zai tsaya a kanka, muta'addin abin da zai tsallaka zuwa ga wani. To mutum ya kiyaye ayyukan nan guda biyu. Idan mutum ya yi infaki, to shi ya aikin lada ga wani. Yawwa, muta'addin kenan. In kai sallah, to kai aikin lada ne dan kanka, sallah taka ce, lazimin ka ce akan kanka. Amma in kai ciyarwa, to ka miƙawa wani ne, aikin alherin ya fito daga gare ka ya faɗa kan wani. To shi infaki dama ba zai yi ba sai da waɗannan sharaɗin guda huɗu. Shi sa muka ce anfaqa yunfiqu infaq. Akwai almunfiq mai ciyarwar, akwai almunfaqu alaihi wanda za a ciyar da shi, akwai almunfaqu minhu abin da za a ciyar din, akwai kuma shuruɗul infaq, sharaɗin da za a cika kafin infaqin ya zama karɓaɓɓe a gurin Allah. Almunfiqu, kai da zaka ɗau dukiyarka ko arzikinka ko iliminka ka ba wani, ka koyar da wani, ko ka koya ma wani, ko ka ilmantar da wani, ko ka taimaka wani da jari, ko ka koya masa sana'a, ko kana da basira. Sannan na ga wani matashi, na masa addu'a, ban san shi ba, yana koya ma yara gyaran waya da gyaran sola.
Wala ya burge ni, ya tara matasa ya ce kaga ku tsaya, zaman banza ba zai yi ba. Aikin ba ko waya ka iya gyarawa ka samu amfani kanka. Ya shirya musu course na yadda ake gyara waya, in batir ya mutu, in ta tsaya, in ta faɗa ruwa, in ta bushe, in ta yi kaza, yadda ake maintaining din waya da yadda ake gyaranta, kuma kyauta. Ya tara matasa ɗaruruwa yake koya musu. Sannan kuma ya koya musu yadda ake gyaran sola, ya ce ko a je unguwarsu yar solar nan ta unguwa ta lalace, ko ta gidanku ce ta lalace. Ai mafi yawa ma bai kamata a ce a gidanku a tafi neman mai gyaran wuta ba. Bai kamata za a wa kannanka aski a ce a kai su wajen mai aski ba. Ya kamata ka zama wanzamin gidanku, ka zama mai gyaran wutar gidanku. Maintenance na gyara abu duka je ka koyo maintenance na gida, ka dinga taimaka babanka, ana rage kashe kuɗi. Ƙato da kai sai dai ka dinga ɗaukar malmala kana cinyewa, ba abin da ka iya. Da wani abu muke so mu cire muku kai zuciya, ka je ka koyo abu yadda za ka taimaka mahaifinka, ka taimaka ƙannanka, ka rage wa babanka nauyi. In za ka yaro makaranta ka kai shi, in za a je a biya bil ɗin wuta kai ka je ka biya. Duk wasu nauye-nauye da mahaifinka ya shekarunsa sun fara nisa, ka ɗauke masa ka dinga yi. Sai ka ga rayuwarka tana albarka, kuma ka saba da ɗaukar nauyi, ka saba da taimakawa. To wannan yana cikin wato abin nan ɗin da ake buƙata. Kun waɗannan misalai na al-munfiq wal munfaq alaihi wal munfaqu minhu, wanda za mu bayanin sa a gaba, an fi min tayyibati ma kasabtu. Allah zai bayani yanzu. Allah yana bayani ne akan mai ciyarwar ya zama yana da ikhlasi, yana da mutaba'a, baya gori, baya cutarwa, baya riya, baya israfi, baya takatiri, baya tabaziri, kuma ya nufi Allah, ya dan Allah akan sunna annabi da ikhlasi da daɗin rai. To kuma zai faɗi abin da za a ciyar, ce a ciyar daga min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Allah zai faɗi al-munfaqu minhu a gaba. Yanzu yana magana akan al-munfiq wal munfaq alayhi, wanda za a ba ka a cuce shi, abin da za a bayar, wanda zai bayar kuma ya zama ya bayar don Allah, wanda za a bayar kuma a taimaka masa don Allah, a gina shi don Allah, a taimake shi don Allah. To shi yasa a can baya mun ban matsaloli kusan 14 na waccan aya da muka ce za mu tattauna. Daga ciki akwai wannan aya tana karantar da mu fa'ida cewa babu infaki mai amfani sai abin da mutum ya mallaka. Dan ya ce amwalahum, kenan dole ka ɗauko daga cikin dukiyarka ka bayar. Ba za ka zo ka ɗauki kuɗi naka bayar ba, dole sai dai ka ba da naka, ya zama mulkinka ne abin da za ka bayar. Sannan na biyu, wato fa'idar kyakkyawan niyya a wajen ciyarwa da Allah ya ce ibtiga'a mardatillah. Sannan na uku, an sharɗanta ikhlasi a wajen karɓa aiki, da nan ma ya ce ibtiga'a mardatillah. Sannan an gaya mana abu na huɗu, infaki baya amfani sai ya dace da shari'a, shi ma dai ƙarƙashin ibtiga'a mardatillah. Sannan kuma wato daga cikin fa'idan wani aya shine an tabbatar da yarda ga Allah, cewa ka nemi yarda Allah ya fi komai daɗi, kuma Allah ya yarda da kai ya fi komai daɗi. Radiyallahu anhu wa radu anhu. In ka kai wannan matsayin, to ka kai wani matsayi. Wannan sifa ce tana cikin asifatul fi'liya da ake jinginawa Allah, shine yana yarda, ana yarda da shi. Sannan na shida, bayanin cewa tabbatar da aiki a cikin zuciyar mutum, cewa wannan aikin in na yi akwai lada, in na yi wannan aikin ban yi asara ba, ba irin waɗanda suke riƙon abin da suke cewa kamar asara suke ganin sun yi ba. A'a, ka dinga ganin ka bayar da daɗin rai kuma ka san Allah zai saka maka. Sannan an gaya mana na bakwai, falalar infaki ta wajen wato tabbatar da zuciya a cewa akwai lada. Sannan kuma an tabbatar mana da kiyasi da Allah ya ce misalin kaza kamar misalin kaza. Sannan na tara, wato koyarwa ta hanyar buga misalai. A nan ne ma Sheikh yake cewa masu yin harka ta kwaikwayo, irin abin da ake kira wasan kwaikwayo, ice shin ya halatta a yi wasan kwaikwayo wanda ba saɓa wa Allah a ciki? Domin tamthili bil qawli akwai tamthili bil fi'l. Nan duk tamthili Allah ya mana da kwatance amma da baki. Akwai kuma tamsili na aiki, a tashi a yi wata faɗakarwa da za a ja hankalin mutane wajen koyar da su wani abu. Shi sa kuka ga da can wasan kwaikwayo da ake kafin a zo drama, da za ku ga babu abin kyama a lokacin da kake kallo da yawa. Babanka da kai sai ku zauna ku kalla da babarka. Na farko, ba za ka taɓa jin kalmar batsa a bakin masu yi ba.
Na biyu, ba za a taɓa nuna wani aiki na batsa kamar rungumar mace ko a tashi ana tiƙar rawa ba, ko kuma ana nuna tsiraici, ko ana nuna tsokakkun kaya, ko ana fitar da gashi, ko ana yin abubuwa ko kalmomi. Ba za ka ji waɗannan abubuwan ba. Duk mafi yawa za ka ga daga abubuwan al'ajabi sai abubuwan faɗakarwa, sai abubuwan ban dariya da barkwanci, irin su Kasim Yero ko a lokacin, irin su Ɗan Wanzam, irin su Ba'are, irin su Karo da Goma, irin su Sawun Kura, irin su Woloko, irin su Samanja, irin su Kasim Yero. Duk kun san waɗannan? Na ga manyan ne kawai suke faɗa. Duk waɗannan da kuke gani, duk mun kalli waɗannan abubuwan, saboda a lokacin a gidanku ga babanka ga babanka a zaune, babanka bai jin za a nuna wani abu da zai rintsa ido. Amma yanzu wallahi ka kunna wata diramar, kuna zaune kai da ɗanka da matarka, idan aka nuna wani abu sai ga kana sunkuyi da kai, sai ga kana sunkuyi da kai. Wani abin kai ka san fitsara ce, ba za ka so ɗanka ya kalli wannan fitsara ba. Wata kalmar ka san ta fitsara ce, ko ka san da har sai a gama wani fim ɗin ba a nuna ɗaki ba, ko ba za ka ga mace da namiji a kusa da juna ba. Kuma dama shi fa a al'adar Bahaushe ma baya ba, namiji baya rawa. Ko ba san namiji ya tashi yana tiƙar rawa. ‘Yan mata ne su kuma sai ranar aure. Ko mawaƙanmu na Hausa in ka duba shigarsu za ka ga ɗan ana ce da ƙaton rawani da manyan kaya. Za ka ga Shata da mutanensa da manyan kaya. Za ka ga ɗan ƙwairo da rawani kamar shine limamin garin. Na haka za ka ga duk mawaƙan sun yi shiga na mutunci da na al'adarsu da sauransu. To irin waɗannan abubuwa su suke canzawa. Wata rana an yi wani Zoom meeting zan ce ko kuma wata samina ce daga jami'an ɗan Fodiyo da ke Sokoto, wanda suka shiga cikin wannan meeting ko wannan tattaunawa akwai Profesa Bunza, akwai Profesa Abdalla Uba Adamu, akwai kuma shi Profesa Bilbis wanda yake shine ko BC na jami'an, akwai kuma wasu masana da aka sassaka a ciki. Ni ma aka sa ni a cikin tattaunawan nan. Aka tattauna akan ya za a yi da a gyara harkar waɗannan fina-finai. Na farko dai an yi ittifaki ba za a iya hana fim a duniya ba. To sai aka ce to ya za a gyara abun ya daina cutar da mutane, ya zama abun kwatance da misali. Ya zama an saka abubuwa guda uku. Na farko, a mutunta addini, a daina wasa da addini. Na biyu, a mutunta al'adu masu kyau. Na uku, a mutunta zamantakewanmu, kada wasu abubuwa da irin ba namu ba su shigo cikinmu. Sannan an ce Hausa fim, ana nufin fim ɗin da Bahaushe ya yi Hausa ko fim ɗin da aka nuna al'adar Bahaushe. An yi ta tattauna waɗannan abubuwa. A ƙarshe aka fitar da wato jawabin bayan taro, wanda a ciki aka yi tir da hanyoyin da ake bi ake shirya fim yanzu, mafi yawansu ba hanyoyi ne da suka dace ba. To amma ya za a gyara? Na farko an ce idan an yi fim wanda a cikinsa aka nuna al'adu masu kyau, aka nuna zamantakewa mai kyau, mafi yawa mutane ba sa siya. Su ko masu yin wannan suna yi ne don kasuwanci. Misali, matsalar da ke damu mu a Najeriya manya-manya guda huɗu ne. Matsala ta farko shine matsalar rashin tsaro. Yayin da za a nemi wasu ƙwararru su zo su shirya wani fim akan yadda za a inganta tsaro, wataƙila ba zai kasuwa ba. Na farko, na biyu, shaye-shaye. Da za a shirya fim akan yadda za a wayar da kan mutane akan illar shaye-shaye da kuma hana shaye-shayen da tir da shaye-shayen da wayar da kan mutane akan illar masu shaye-shaye ga irin makoman da suke faɗawa, wataƙila ba zai tasiri ba. Na uku, mahimmancin sana'a da aikin yi. Wataƙila da za a mai da hankali a ta shirya fina-finai akan wayar da kan mutane akan cewa mai sana'a shi yake da daraja, mara sana'a bai da daraja. Mai sana'a shi yake komai ƙanƙantan sana'a, a ɗaukaka masu sana'a.
Marasa sana'a kuma a nuna cewa lalle ya kamata su je su koyi sana'a, da darajar karatu, da kuma illar kashe-kashe da ta'addanci da zubar da jini da makamantan haka, da illar cin hanci da rashawa. A ce hukuma ta ɗauki nauyi a shirya fina-finai waɗanda za su nuna illar da ake wa ƙasa idan ana cin hanci da rashawa, idan ba a yin abubuwa masu inganci. Cin hanci da rashawa shi ya lalata tituna, ba a yin masu inganci. Wallahi yanzu wani titin kamar silifa, da titi inci 6 ake yin kwalta, inci 6, inci 7, sai an zo da guduma an dake ta da ƙarfi an gaba ta motsa ba, sannan a biya ɗan kwangila kuɗinsa. Amma yanzu kaga kwalta kafin wata 6 ta lalace. Saboda me? A cikin da aka ba da kwangila a nan kowa zai ɗiba, ma'aikata su ɗiba, waye waye ɗiba, waye waye ɗiba. Saboda haka tun ana rage kaurinsa, ana rage kaurinsa, ana rage kaurinsa, wani gurin ma sai dai a barbaɗa kawai baƙin mai a zuba burji ko a zuba abin nan, shikenan a wuce an gama. Kafin a sauka daga mulki ma kwaltar ta lalace. Gini, sai kaga gini malam ya tsaya da ƙwarinsa da ƙarfinsa, amma yanzu gini wani ana yin sa yana rubtowa, yana tabtowa, yana kashe mutane saboda ba inganci. Magunguna da ake kawowa, NAFDAC tana aikinta wajen tabbatar da ingancin magani da ingancin abinci. Yau baka san me kake ci ba, baka san me kake sha ba. Magani baka san tabbatar da ingancinsa ba, baka tabbatar da ingancin ruwan da kake sha ba, baka tabbatar da ginin da kake zaune a ƙarƙashi me yake faruwa ba. Ingancin aiki, ingancin komai, ingancinsa ya lalace saboda me? Saboda cin hanci da rashawa, da rashin kishin ƙasa, da rashin kishin al'umma. Saboda waɗannan misalai da Allah ya ba mu guda nawa? Guda huɗu. Misali na farko, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a tafarkin Allah. Allah ta'ala ce kamar misalin a gona ce ko?
Habbatin.
Kamar misalin ƙwaya ce ta gero ko ta dawa ko ta marsara da ta fitar da zangarniya guda bakwai. A kowace zangarniya aka samu ƙwaya 100. Allah yana ninninkawa ga wanda ya ga dama, kuma Allah mai yalwa ne ko masani ne. Wannan shine misali na farko. Wannan misalin yana ziga mu akan mu fito da dukiyarmu mu zuba ta a hanyar addinin Allah da gina bayan Allah da taimakawa wajen samar da hanyar da za a samar da sana'o'i da aikin yi da ilimi da kuma gina addini da gina al'umma. Kuma wanda ya haka bai asara ba, ga ninkin ba ninkin da zai samu. Sannan na biyu, Allah ta'ala ya ba mu misali da wato cewa kada ku ɓata ayyukanku ta hanyar gori da cutarwa. Sai Allah ce kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa domin riya, bai yi imani da Allah da ranar lahira ba. Domin ya kwatankwacinsa shi kuma misali na biyu, misalinsa kamar misalin fangalalan dutse ne aka zuba ƙasa a kansa, sannan mamakon ruwa ya zo ya wanke wannan ƙasar, ya bar shi fes babu komai a kai. Kwatankwacin wanda ya aiki ya bi da riya, dama aikin bai ma zauna ba. Kamar yadda ƙasa ba za ta zauna ba akan dutse milmilalle idan an zuba ruwa a kai ko an yi mamakon ruwa. Kaga wannan shine kwatance na nawa? Na biyu. Kwatance na uku, Allah ta'ala ce kwatankwacin waɗanda suka ciyar da dukiyansu domin neman yardan Allah da kuma tabbatar da samun lada a cikin zukatansu, kamar misalin gona ce da take tudun Jigawa, sai mamakon ruwa ya zo ya jiƙa ta, ta bayar da amfaninta ninki biyu. Ko da a ce ba a yi mamakon ruwa ba, ko da ma yayyafi aka yi, ya wadatar da ita don tana guri mai kyau, akwai iri mai kyau, akwai guri mai kyau da yanayi mai kyau. Kaga wannan shine misali na wanda ya ciyar da dukiyarsa saboda Allah. To shi ko yayi sa'ar iri, yayi sa'ar gona, yayi sa'a akwai ruwa, kuma zai fitar da amfani, kuma zai ci moriya amfanin. Sannan kwatankwaci na huɗu, Allah ta'ala ya ce yanzu ɗayanku ya so a ce yana da gona, a cikin gonar akwai dangogi na dabinai da inibi, kuma ga ƙorama tana gudana kala-kala daga ƙarƙashi, kuma akwai dukkan dangogin 'ya'yan itace, sai tsufa ya same shi, yana da zuriya ƙanana waɗanda suke ko dai saboda ƙaranta ko kuma saboda rauninsu.
Sai kuma ga guguwa ta zo ta shafi wannan gona. A cikin guguwan nan kuma akwai zafi ko wuta da ta ƙone wannan gonar. Ya zama gashi gashi ya tsufa, gashi ba shi da jari, ga 'ya'yansa suna da raunin da ba za su iya taimakonsa ba. Wannan shi ma kwatankwaci ne na wanda ya tara aiki mai kyau, ya zo ya biyar da riya a kai, ya biyar da shirka a kai, wannan shirkar ta goge tauhidin, ko wannan bid'a ta goge sunnar, ko wannan gaskiyar ƙaryar ta goge gaskiyar, ko wannan zaluncin ya goge adalcin. Ma'ana dai lokacin da yake buƙatar abin sai kuma bai samu ba, yayi asara. To haka nan kwatankwacinsa Allah ya bayar. Sai Allah ya ce haka Allah yake bayyana ayoyinsa gare ku dan ku tintintini. Ayoyin Allah akwai a shar'iyya, ayoyin Allah na shari'a su ne dokokin Allah da yake bayyana mana, wanda a cikin binsu akwai daɗin duniya da daɗin lahira. Wanda ya bi Allah ya huta, ya rage wa kansa hisabi, ya kyautata wa kansa, ya yi wa kansa ƙiyamun laili. Na akwai ayoyin Allah kuma na tintintini waɗanda muke gani na yau da gobe, halittun sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, wannan ayoyi ne da ake kiransu al'ayatul kauniya. Sannan ku al'ayatul takwiniya, abubuwan da Allah yake kasantarwa na yau da gobe, mu ga wani yayi sama, wani yayi ƙasa, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya tafi, wani ya dawo, wani na kuka, wani na dariya. Samaniyatun tajri alan nasu kullihim, fala budda an tajri alayka thamaniya, sururun wa huzunun wa shima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Mai rayuwa a duniya zai ga canje-canje iri-iri. So wannan ba damuwa bane, yau ka samu, gobe ka rasa, ka yi kuka, ka yi dariya, ka tafi, ka dawo, ka kwanta, ka tashi, ka mutu, ka rayu. Kana gaba ka dawo baya, ko kana baya ka koma gaba. Wannan aiki ne na Allah. Babu wani abu, in kana bayan sai kai haƙuri, in kana gaban sai kai godiya. In ka samu ka gode, in ka rasa kai haƙuri. Haƙurin da godiyar duka ibada ce. Nan za mu tsaya, abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka tuntuɓa harshe ko muka kuskure Allah ya yafe mana. Gobe insha Allah akwai muhadara a FCE da misalin ƙarfe 4:30. A gobe kenan. Ina ne FCE din take? Duk kun san da FCE take? To gobe a zo gurin ƙarfe 4:30. To kun sa 4:30, in shan ruwa kama ma a gurin kun tanadi dabino. Ko kuna son mai maza mu bar gurin kafin 4:30, 5:30 ya isa a tashi ko? Awa ɗaya zai isa. In dai har muka zo 4:30, insha Allah za mu iya tashi 5:30. Ina ga daga nan akwai kusan awa ɗaya kafin a sha ruwa. Kowa zai iya komawa inda yake. Waɗanda suka musulunta yau akwai Abigel. Abigel ne ko Abigail? Abigail. Abigail mai shekara 20 ta koma Habiba. Ta karɓa addinin musulunci, ta koma Habiba. To muna mata fatan alheri, Allah tabbatar da mu da ita a musulunci. Menene hukuncin feɗe gawar ɗan adam ko ta dabbobi da likita da masu koyon aikin jinya suke yi? An tambayi shi Muhammad Nasiruddin Albani akan wannan, sai amfani da hadisin nan cewa karya kashin mutum yana matacce kamar karya shi ne yana raye. Sai ya ce gawa ɗin kala kala ce, akwai gawar bama guje, akwai gawar musulmi, akwai gawar da ta gwamnati ce, akwai gawar da ta mai ita ce. Duk wanda aka hatsari ba a san mai shi ba ya zama gawar gwamnati. Ko yan ta'adda da aka bindige su, gawakin sun zama nawa? Na wani gwamnati na ba za a ba da su abin nan ba. Da sauran irin waɗanda gawakin su ba su da wata daraja, ba su da wata kima. Amma wanda aka tabbatar baban su wane ne, kaga ba za a je a ci a koyi likita a kansa ba. Ko kuma aka tabbatar malam wane ne, ko Alhaji wane ne, ko his excellency, ko sarkin garinku ne, ba za a ce tunda sarki ya mutu a kai gawarsa a ji akwai aikin likita a kai ba. Haka akwai waɗanda an riga an san su sanannun gawawwaki ne waɗanda ba za a iya ɗaukan su a je a koyi aiki a kansu ba. Amma irin gawawwaki da ake tsinta, da irin waɗanda aka yi hatsari ba a san masu su ba, da irin waɗanda suke, to wasu malaman suka ce za a iya koyan aikin a kansu. Wasu kuma suka ce kai, me yasa ba za a koya akan dabbobi ba, dole sai mutum? Aka ce to ai ana kaiwa matakin da ake farawa da dabbobin a ƙare akan mutum, dole sai an san kwakwalwar mutum ɗin nan ya take. To shi yasa zaka ga an faffaskara mutum, an yanyanka mutum, an sa zarto, an sa gatari, an sa abin yanka, an sa wuka. Na'am, wani likita ya ce farkon shigansa da ya ga yadda aka wa mutum sai da ya faɗi ya suma. Daga ba kuma ya saba, yanzu ko tausayi ma baya yi.
Shi ma sai ya feɗe kan, saboda ya san feɗe ba ta mugunta ba ce, ta neman lafiya ce. To masu sanin maqasidin shari'a suka ce ai ba yanka mutum ɗin ne abin duba, me yasa za a yi feɗe shi? Idan manufar feɗe shi dan a koyi yadda za a dinga fiɗan mutane dan a ceto rayukansu ne, suka ce wani a cikin maqasidin shari'a ya zama alwasa'il laha ahkamul maqasid. Alwasa'il laha ahkamul maqasid. Abin da zama wasila ila alharam fa huwa haram, ma kana wasila ila alwajib fa huwa wajib. Abin da ya zama wasila zuwa ga mustahabi, mustahabi ne. Wasila zuwa ga haramun, haramun ne. Wasila zuwa ga makaruhi, makaruhi ne. Wasila zuwa ga mustahabi, mustahabi ne. To haka suka ce ai za a duba me yasa ake feda mutum din, dan akwai feda ne. So da an samu gawar da bata cika sharaɗin da muka faɗa ba, to ana iya sanya ta a ajiye ta ta zama abin koyan fiɗa din akai, don waccan manufar ta koyan aikin da za a ceto rayukan jama'a da shi in an iya. Malam, menene hukuncin sayar da ƙwayoyin da suke ƙara ƙiba da man bilicin da makamantansu? To, shi ƙarin ƙiba ɗin wani abu ne mai mahimmanci. Naji ana cewa a rage kuma. Amma ana cewa a rage ƙiba. To kuma akwai ƙwayoyin da suke ƙara ta, shaka fashe. To wannan kaga za a tambayi masana ne. Idan ƙara ƙibar zai cutar da mutum, zai haifar da wasu abubuwa da yawa da za su cuci mutum a rayuwarsa, kaga bai kamata ya ƙara ƙiba ba. Kamar yadda kuma ramewa za ta cutar da kai, bai kamata ka rame ba. Dama Allah ya fayi ramammu suna nan a ramu, ko me za su ci a duniya nan ba su ƙiba ba. Akwai ko masu ƙiba, ko me aka ƙwace hannun su, inda za su dan samu ruwa su jaye, sun yi ƙiban ne. Wata ƙibar halitta ce, wata raman ma halitta ce. To saboda haka ba za a ce kowa ya rame ana yayin rama ko a ce ana yayin ƙiba. Akwai masu ƙibar da bai kamata su rame ba, akwai ramammun da bai kamata su yi ƙiba ba. Akwai kuma masu ƙibar da ya kamata su rame, akwai ramammun da ya kamata kuma su yi ƙiba, musamman idan ƙibar ta zama cuta ko ramar ta zama cuta. Wannan kuma duk likitoci za su tantance wannan. Saboda haka a dinga haɗawa da masana kafin a yanke hukunci akan wannan. Shi ko bilicin dama nan na ji ana ma magana da wani likitan fata, yana faɗa irin shafe-shafen nan suna kashe wasu sinadarai da yawa da ke jikin fata wajen goge ta ɗin, wanda kuma yakan sa cututtuka sukan samu damar shiga jikin fatar. Akwai wani hira da na ji an yi da wani ƙwararren masanin likitan fata, ya faɗi illoli da yawa a matsayinsa na masani ƙwararren likita, wanda abin da ya ta karantawa kenan har ya zama likita akan haka. To kaga wannan dole a girmama maganarsa akan ɓangaren abin da ya shafi fata. To ina ga ya kamata mutum kafin ya tunanin cewa farar fata ya kamata ya koma ko baka ya kamata ya koma, ya je tambayi masana. Shin mai da fata ka baka ɗin nan ko mai da ita fara a addini mai amfaninsa, a lafiya mai amfaninsa, a zamantakewa mai amfaninsa? Wasu mata suna cewa wai maza ne sun fi son farar mace, bisa suke son su koma farare. Yanzu ko muka da muna son baƙaƙe fa, sai su koma baƙaƙe. Ka gani? To saboda haka kowa ya tsaya inda yake, Allah zai kawo mai son sa a haka. In ke fara ce, to ki bayar da kyawawan halaye, domin na ga farar da ba a so saboda mugun halinta, kuma na ga bakar da ake so saboda kyakkyawan halinta. Ashe hali ya zama baki ko hali ya zama fari ya fi akan fata ta zama fari ko ta zama baki. Son Allah ya baki baka fata, yi ƙoƙari kuma ki zama mutuniyar kirki, ki zama mai ilimi, sai ki ga ana son ki saboda iliminki, saboda kirkinki. In kuma ke kyakkyawa ce kika ɗau mummunan hali, sai kiga ana ƙin ki, ana tir da ke, duk da kyan nan naki ana gudun ki saboda an san ke macijiya ce, ga kyau ga dafi. Malam, ni makiyayi ne, yaranmu da suke kiwo suna shan wahala. Tun azumi ya zo ku rage musu mana, tunda dai kiwon wata ɗaya ba zai sa a yi asara da za a ce gaba ɗaya awakin nan ba. Dabara za ku dinga, in Ramadana ya taho, cikin Sha'abana da cikin Rajab, sai ku tattara ciyawa mai yawa, ku sa a yo ciyawa mai yawa ku ajiye. In Ramadana ya zo sai ku sassauta a yanku don su yi azumi. Tunda kaga ba za a ce ai su ci gaba da kiwo su daina azumi ba, domin kiwon ba karewa yake ba. Ya kamata in azumi ya zo ku dinga sassauta musu su yi azumi, amma ku tura su cikin wannan ranar mai zafi su yi doguwar tafiya, ai dole su jigata. Kun ga kuna so ku fifita shanunku da awakinku kenan akan 'ya'yanku, wanda ko bai kamata ba. In azumi ya zo sai a dinga ɗan kiwon ɗan daidai daidai, a ce zuwa ɗaya 11 an dawo, zuwa 12 a dawo gida, ka ai nisan kiwo a zo a sha wahala. Ku dinga tausaya wa 'ya'yanku. 100,000 daga Justice Adamu Jauro, ya ce wannan 100,000 a sata asusun marayu. Shinkafa 50 kg buhu 10, taliya katan 10, Makaroni katan 10, atamfa turmi 30, shadda yadi biyar biyar guda 10, da shuga 50 kg guda uku daga Hajiya Amina matar Sanata Goji. Da Allah ya saka da alheri. 20,000 a sa asusun marayu daga gefen kudu da malam. Ina ne gefen kudu da malam? Ina kenan? Can? To ku nan fa. An fara fa kenan. Gefen kudu sun motsa sun haɗo 20,000. Ga Allah ya saka muku da alheri gefen kudu. Shinkafa 50 kg buhu ɗaya da indomi katan biyu daga Hajiya Sa'adatu Alkyabban ko Kaltungo. Alkyabba ne? Ai ka sa alkyabba ai sai ka sa H a ƙarshe. Sai zama alkyabba. Sai ka sa N. To Hajiya Sa'adatu Alkyabba Kaltungo, Allah ya saka miki da alheri. Saƙonki na shinkafa 50 kg buhu ɗaya da indomi katan biyu sun iso, Allah ya saka miki da alheri. 6,220 daga ɗaiɗaiku, Allah biya musu bukatunsu, Allah biya bukatu. Sai masu addu'a, ina fama da rashin lafiya na makarai. To Allah ya yi koma me, wataƙila ma ba makaran ba ne, kawai matsala ce kawai ta yau da gobe. Mutum wai sai ya wa kansa ciwo kuma ya faɗi dalilin ciwon. Wani masani ka je ya ce maka kaza ne, har kawai ka ɗora kanka. Su waye makaran? Da azumi ba korarsa ake ba? Allah ya hore min abin hawa na rabu da nawa.
Ya hore.
Allah ya hore min abin hawa na rabu da nawa.
Addu'a yake saboda ya
Oke, yana da abin hawa ya rabu da shi. Yanzu yake sa ya masa addu'a Allah ya bashi wani.
Yawwa.
To Allah ya baka wani. Wannan ya ce Allah ya sa ƙarshen azumin ya zama shine ƙarshen zaman gidan haya. Ka tafi gidanka ba? Yau. Ai kanka faɗa haka, ka ce Allah ya hore maka gidanka, ka koma gidan kanka, ka rabu da gidan haya. Amma in ka ce ƙarshen gidan haya, to in kuma ba wani gurin za a tafi ba gidan hayan ba fa. Ina buƙatar addu'a kan wani lamari da nake fuskanta, to Allah ya sa ya zama alheri. Uwar ɗaki na ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Dukkan masu buƙatu mu yi tawassali bi asma'illahi husna, bismihil Allah alwahid al-ahad samad الرحمن الرحيم الحي القيوم ذو الجلال والإكرام المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام الحي القيوم. Allah muna tawassali da sunayenka masu girma da sifofinka maɗaukaka. Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu na alheri. Allah ka tsare mu daga dukkan abinki. Wanda suke cikin damuwa Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin farin ciki Allah ka ƙara musu. Wanda suke da arziki Allah ka riƙe musu arzikin. Wanda ba su da shi Allah ka yi musu arziki. Wanda suke da ciwo Allah ka ba su lafiya. Wanda suke da lafiya Allah ka tsare musu lafiya. Wanda suke cikin damuwa Allah ka yaye musu. Wanda ba sa cikin damuwa Allah ka tsare su. Wanda suke da ɗabi'u masu kyau da halaye masu kyau da tarbiyya mai kyau Allah ka tabbatar musu da ita. Wanda ɗabi'unsu da halayen suka karkace Allah ka shiryar da su. Waɗanda suke da ƴaƴa kangararru Allah ka shirya musu da su. Wanda suke da shiryayyu Allah ka tsare musu shirya. Wanda suke da aure Allah ka sa musu albarka a auren. Wanda ba su yi ba Allah ka haɗa su da nagari. Wanda suke kasuwanci Allah ka albarkaci jarinsu. Wanda ba su da jari Allah ka ba su. Wanda suke gidajen kansu Allah ka ƙara musu albarka. Wanda suke cikin gidajen haya da na aro Allah ka hore musu ka wadata su samu nasu. Wanda suke da wato damuwa kowace iri ce Allah ka sani, Allah ka yaye musu wannan damuwa. Wanda suke da ciwo kowane iri ne Allah ka sani, Allah ka yaye musu. Wannan ƙasa tamu Najeriya Allah muna roƙonka Allah ka inganta mana tsaro a cikinta. Allah ka inganta mana zaman lafiya a cikinta. Allah ka inganta mana arziki a cikinta. Allah muna roƙonka ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana rayuwarmu. Allah ka sa mu